Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne kuma marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su samu darajar malami. Ina fata mun fahimta. Amma wayancan yan bid'an nan da kuke kallo, su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan kar sake zuwa wannan channel tamu mai albarka. Kafin na sa muku cikakken bidiyon, wannan shawara ce. Idan har ka san kai ɗan Izala ne, to wallahi wannan bidiyo ba naka ba ne ba, ka fita. Saboda tsayawa kallon shi zai ɓata maka rai in dai har baka son gaskiya. Amma in dai kana son gaskiya, to wannan malami bayanin da yake yi zai shiga kunnenka kuma wallahi za ka amfana. Wannan malami bayani yake yi akan tarbiyya da girmama malamai wanda ake yi tsakanin ɗariƙa da Izala. Inda malamin ke cewa yawanci almajirai na cikin Izala ba su da tarbiyya, ba su da girmama malamai. Amma kuma ya yabi 'yan ɗariƙa din da shi ba ƙungiyarsa ba ce ba. To mu dai fatanmu Allah ya ƙara haɗa kan musulmi gaba ɗaya, sannan ya ƙara mu soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zaɓa mu shugabanni na gari dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, muna roƙo ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga full ɗin bidiyon nan kamar haka.
Sun fi ku tarbiyya fa, ku Ahlus sunna ɗin. Ƙarya ne na faɗa? Ɗan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya. Ku ba ku da tarbiyya, ku Ahlus sunna. Fitsararru ya fi yawa a cikin ku. Kaɗan ne Ahlus sunna mara fitsara, amma duk Ahlus sunna ɗaɗɗai ne wanda ba fitsararre ba, maras kunya. In ji wa ni mai ikirarin sunna ɗin. Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne kuma marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su samu darajar malami. Ina fata mun fahimta. Amma wayancan yan bid'an nan da kuke kallo, su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama malaminsa kuma ya san darajarsa. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama ilimi kuma ya san darajanta. Ba haka ba ne? Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya da ka je ka same shi a gaban malaminsa yana kimanta shi, yana darasta shi, baya cewa komai sai malam ya ce, baya ɗaga kai sai malam ya ce ɗaga kanka. Ladabi da biyayya. Idan kuma sun je wajen karatun, to suna kimantawa duk babba, kuma suna ɗaukansa da kima, suna darasta shi, kuma suna jin magana, kuma suna da tsari. Wannan gaskiya ne. Ina fata mun fahimta. Yanzu inda 'yan Tijjaniya ne muke karatu da su a nan wajen, na rantse da Allah tsarin da duk aka saka za a yi ɗaya ba za su canja ba. Yanzu kaga akwai tsarin da muke da shi na wajen zaman mu ma na nan ba a canja ba. An yi? Yawa, to ka gani. Shi kanshi tsarin wajen zaman karatun kansa, in 'yan Tijjaniya ka je ga yadda suke zama ba. Amma a nan malamin in ya ce ga yadda za a ina babu. Idan kana neman almajiri maras kunya wanda zai kalli idan malamin sai masa fitsara, Ahlus sunna ne. Ban taba ganin wani dan bid'a ya rashin kunya wa malamin shi ba, ban taba gani ba ne. Amma na ga wanda ba zan ƙirga ba a cikin Ahlus sunna, fitsararru marasa kunya, sai ka shiga cikin Ahlus sunna. A cikin Ahlus sunna ne wannan. Kowane dan banza kare sa bakin sa a wannan magana. Kar wannan dan iska ya sa bakin shi a wannan magana. Gaskiya yake faɗa. Yawwa, kowane Ahlus sunna ya sani fitsararre ne shi, sai kaɗan daga cikin su marasa kunya ne. Sai ka shigo Ahlus sunna. In ka ji mutum ya zo ya yi gaba da gaba da malaminsa, Ahlus sunna ne. Me ya kuna fahimta? Yawwa. Duk rashin kunya nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne. Fitsara nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne.
Me ana fahimta? Idan ka samu mutum yana naɗa kansa cewa shi malami ne kuma bai yi karatu ba, ahlus sunna ne. Ya kafa kyamara, ya ta banzan fassasari, ya ta kwaɓa cewa shi yoyi malami ne, sai ahlus sunna. In ka samu wanda yake gogayya da kafaɗan malaminsa, malami na malami ne, to ni ma ɗin na riƙa, to sai ne ahlus sunna. An fahimta? Malami na malami ne, to ni ma yanzu malami ne, kuma sannan malami na bai isa ba, to sai ma sai ahlus sunna. Duk wannan rashin tarbiyyar a ciki yake. Kai ka ce shedan ne ubansu. Ina fata kun fahimta. Yawwa, kaga mutum yana kallon manya ma baya girmama su, to ahlus sunna ne. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana alfahari da littattafai bai san su ba, kuma ko bai je ladabi gaban malaman ya koya ba, ahlus sunna ne. At-ta'allum, ikrarin malanta, ahlus sunna ne, kuma jahili ne. A cikin ahlus sunna ne za ga mutum yana wani canja magana, yana wani irin motsi, yana magana sai ka ce irin shi ya riga ya riƙa ɗin nan a ilimi. Kaji yana magana yana izza, ya isa ya cika.